Alarma, muna da mangara, miƙo mana Sahihul Bukhari. Miƙo Sahihul Bukhari. Alarma, akwai wani abu. A ɗaga Sahihul Bukhari. Bismillah. Wato alarma, akwai wani abu. Har yanzu mutane sun mance cewa yanzu ba zamanin da ba ne. Yanzu muna da kafa ta watsa labarai, bai yiwa kawai ka je kai mana sharri shikenan duniya ta yadda.
Gaskiya ne.
Da ne duk abin da kuka faɗa a kanmu sai ai shiru, ba yadda muka iya, saboda ba mu da kafar watsa labarai.
Ƙwarai ko.
Amma yanzu duk abin da ka faɗa, to yadda kake da baki muna da baki.
Gaskiya ne.
Abin da nake mamaki shine wai yanzu gani gani yake da sharri zai yada da awashi, wai aqida shi sai yayi sharri. Saurara ka ji, mu ka san abin da Alkur'ani ya gaya mana, mace mai haila rungumar ta ma ba a yi.
Gaskiya ne.
Kwata kwata.
Ƙwarai ko.
Kuma babu iyakar kwanaki, hatta ya ɗahurna, hatta ɗinnan lilgaya ne, har zuwa ranar da jinin nan zai ɗauke. Matuƙar jinin nan bai ɗauke ba, ko kwana nawa za ta yi, haramun ne a rungume ta ma, balle a yi mu'amala da ita.
Gaskiya ne.
Amma ƙarar za ka ji wani yana cewa to su da suka ce Ƙur'ani kaɗai, ai suna mu'amala da matansu suna al'ada. Har ma ka ji wani maƙiyin Allah ya ce ai wani ma ya kira shi a waya ya gaya mashi.
Ƙwarai kuwa.
A'udhu billahi.
Kuma ba karatu.
Tambayar da zan yi yanzu, yanzu kai kana ganin da sharri zaka yada aqidar ka? Me zai hana ka faɗi gaskiya? To in kana neman jima'i da mai haila, ga yanan cikin hadisi.
Gaskiya ne.
Ga yanan cikin hadisi, bari mu karanta maka kaji. Na farko bari mu fara da Bukhari. Wato a cikin hadisi na 300 daidai sai aka ce wai Aisha ta ce shi Annabi Muhammad wa kana ya amurni, wai yana umarta ta fa attaziru, in ɗaura gyaute, fa yubashiru ni, sai ya ci gaba da runguma ta, wa ana ha'idun, alhali ina haila. A hadisi. Amma shi Qur'ani ta yi kul wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su. To saurara ka ji, ga Bulugul Marami, miƙo man shi, cewa ye mai hailan ma kana iya saduwa da ita koda tana cikin haila, to sai kai sadaka da dinari 1 ko rabin dinari, shikenan.
Inna lillahi wa inna
Gashi Bulugul Marami, shi ma handa gashi mai kwamfuta, ga Bulugul Marami a hadisi, mu kuma Qur'ani hana waye. Adam gashi a Bulugul Marami. Bulugul Marami hadisi na 157 ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil ladhi yati imra'atahu wa hiya ha'idun. Wai idan mutum ya je ma matar shi tana haila sai yayi mu'amala aure da ita. Kala wai sai aka ce Annabi ya ce ya tasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinarin, kawai ya sadaka dinari 1 ko rabin dinari, shikenan. Yanzu misali kana da mata wai tana haila, sai ya zama kana so kai mu'amala da ita, to tana haila wai kana iya mu'amala da ita sai kai sadakar dinari ko rabin dinari. Ji kazanta don Allah. Amma kai da kake da wannan kazamta a littafin ka, kai za ka yi ma mai bin Qur'ani sharri ka ce wai yana saduwa da mace tana al'ada. Mu Qur'ani ta yi rungumar ta ma hana waye, amma yanzu sai ka ce wai Annabi wai yana rungumar Aisha tana haila, wai yana ce mata ta daure gyauto. Gashi cikin Sahihul Bukhari fa. To mu Qur'ani ta yi wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambaya ka game da haila, sai Allah ce kul ga musu huwa azan, shi jinin hailan nan cuta ne.
Gaskiya ne.
Fa tazilun nisaa fil mahidi, ku kaura cewa mata a wurin al'adan nan. Sai aka ce kai ba ma wai jima'in ba, wala taqrabuna, kan ma ku kusance su irin runguma ta niyyar cewa mu'amala aure. Sai Allah ce hatta ya dahurna, sai ranar da suka tsarki tukunna.
Gaskiya ne.
Kenan mu Qur'ani ya hana, bai yi iyaka kwanaki ba. Su kuma hadisi sai suka ce wai shi al'ada iyakar ta kwana 6 ko 7, wai daga nan in dai kwana 6 ko 7 suka wuce a ci gaba da mu'amala da ita. Shi kuma mafi ya ce kwana 15, kaga nan ma sun yi saɓani.
Ƙwarai kuwa.
To amma mu Qur'ani hatta da ya kawo bai yi iyaka ba, ba a rungumar ta, ba a mu'amala aure da ita sai ranar da jinin nan ya ɗauke, in ji Qur'ani.
Gaskiya ne.
Amma ga hadisi shi kuma ya ce ana yi. Allah karaba mu da sharri.
Amin.
Allah karaba mu da sharri. To ba zamanin da bane malamai. Yanzu lokaci ne na midiya, Allah ya ba mu kafa. Duk wanda ya sake ba daidai ba to zai ji hujjoji da dalilai. Ba mu kama sunanka, ba mu zagin ka, ba mu ci maka mutunci, amma ƙaryar da kai za mu warware ta.
Gaskiya ne.
Wannan kawai shine.
Gaskiya ne.
Ƙaryar da kai za mu warware ta.
Allah ya saka da alkhairi.